Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salatullahi wa salamuhu al-atamman al-akmalan ala nabiyyina wa habibina wa azimina wa qa'idina Muhammad Allah as-sadiq al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, 'yan uwa masu daraja masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna majuna lalai marhabin zuwa majalisin tafsiri na watan Ramadan mai albarka daga wannan masallaci Masjidin Sahaba a wannan unguwa mai albarka Kumbila. Kuma cikin ikon Allah yau ranar 15 ne ga watan Ramadan. Wani dalili kun ga ya ɗauke ni ya fincike ni jiya, kun ji shiru, to kuma cikin ikon Allah haka abin yake. To Allah ya ƙara mu kowa albarka, ya ƙara lada, ya kuma tsarkake niyyar mu gaba ɗaya. Kuma yau dai nawa ne ga watan Bature? 4 ko? 4 ga watan Bature, watan Maris ko watan March 2026. To za mu shiga sabuwar sura ne, Suratul Tauba. Kafin haka yadda muka saba sai mu je ga tambayoyi a karanto mu ji. Aminu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Ga roƙo daga ‘yan uwa zuwa wajen malam, suka ce malam mu dai matasa ne masu shaye-shaye kuma muna so mu daina. Muna roƙon malam ya mana addu'a Allah ya sa mu daina.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Idan abu ka je maka daɗi a zuci, to ka kabbara Allah. Domin ba ƙaramin al'amari ba ne. Waɗannan ‘yan uwa matasa masu albarka da suka fahimci wannan ba abin kirki ba ne. Ɗaya kenan. Na biyu, suka hararo muhimmancin wannan wata na Ramadan. Na uku, suka hango wannan dandazon nan naku na mutanen kirki masu ibada insha Allah. Suka ga to lallai lallai akwai fata mai ƙarfi na amsa addu'a albarkacin fuskokin nan. Kowa nan baka san abin da ajiyar da Allah ya mishi ba. Wallahi ka mai da hankali. In kaga bayan Allah sun taru, wani ya fi ka mataki da yawa. Saboda muna fata dukkaninmu nan salihan bayin Allah ne. To wannan yasa waɗannan bayin Allah ƴan uwa har suka faɗa, ai ba sai ka san waye ba. Sun ce su matasa ne, harkokin shaye-shaye suna son su daina. To da Allah me kake nema? Abokin gaban mu shedan shi yasa su gaba. Kai ma baka fi ƙarfin shedan din ba. Wallahi baka isa ba. Ya waye kai tukun. Imamu Shafi'i Allah ya ƙara mai yadda yana gadon mutuwa. Yace walaula kalam yasbur li iblisa abidun fa kayfa qad aghwa safiyaka adam. Yace ya Allah, in ba dan kai ba wani mai ibada ya isa ya janja da shedan in ba dan taimakon ka ba. Yace ta ina mutum zai iya wa qad aghwa safiyaka adama, tunda yayi mama bawan ka zaɓi annabi ya mai sharri. Yace to ballanta na gani Shafi'i kenan. To da haka kar ka ɗauka ko wai na fi ƙarfin shi. La, babban makamin ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'id billah innahu ka ce a'udhu billah. Allah ka tsare mu da shi. To da haka waɗannan ƴan uwa ina muku fatan alkhairi, bal ina muku bishara da cewa wannan alama ce ta Allah yana son ku. Allah ko Allah ka so mu gaba ɗaya. In zama ni mai laifi ne kuma in yadda ina laifi, Allah ina so in tuba, sannan kuma in daidaici lokaci mai tsada irin wannan. Haba malam, kyakkyawan zato ne. Ai mai zuciya lalatacciya shine wanda zai ce to menene ko ni haka Allah ne ba zan tuba ba, to wannan kan sai ka ji tsoron shi. Allah kuwa yana cikin bala'i, shaɗan ya gama da shi. Dan haka muna roƙon Allah, Allah ka ji kukan bayinka. Wasu daga ciki ‘ya'yanmu, ba mu san ko su, amma mu ɗauke su ‘ya'yanmu ne, ‘yan uwanmu da suka gamu da wannan jarrabawa. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka kyawawa, Da sifofinka masu tsarki, Allah ka yaye musu wannan musiba. Ya arhamar rahimin. Allahumma irfa' anhum al-ma'asi wal fitan wal qalaqil wal inhirafat wal hubub wal mukhaddirat. Ya Allah ka raba su da wannan. Ya Allah ka yake ci shedan daga jikinsu. Allah ka yi musu kyauta mafi alkhairi lokacin da suka bar na abu, ya rabbal alamin. Ya arhamar rahimin. Da haka ƴan uwa, kun ji amsan ƴan uwa, kun ji amsa buƙatar da kuka kawo gaba ɗaya, da mu da ku mu tattara mu je ƙofar Ubangiji, da yardan Allah kuma za mu ga canji. Illa iyaka abin da zan ji hankalinmu, shi laifi idan mutum na yi, to laifi yana da hanyoyi da yawa. Sha'awa. Misali, a lakcoci da yawa na ce misali abin da ke kawo shaye-shaye abu ne guda biyar, da turanci ne na lecture. Farko abin da ke kira availability, da kuma accessibility, da sellability, da profitability, da affordability. Wannan TTT guda su ne awwalu ma yajibin shaye-shayen ƙwaya. Farko tukun availability, it is available saboda akwai shi, inda babu fa. Ina son sai dankali, aka ce dukkan ba dankali, ba dole haƙura ba? To amma nasa yana nan available fa. To cewa ƙwayan nan tana nan, to ba ƙaramar matsala ba ce, availability kenan. Na biyu sellability, ma'ana za a iya sayarwa ne ai. Shi mai harkar so yake sayar ya ci riba, in ya so ya lalata ƙwaƙwalen 'ya'yan musulmi saboda abin duniya, amma ka cuci kanka kuwa kai mai wannan harkar. To shi ne sellability. Na uku profitability, saboda ko da za ka in babu riba ba. Sun san akwai riba ne ai, amma ribar taku kuma hasara ce gare ku, domin kuna yi wa al'ummar musulmi hasaran kwakwale na 'ya'yan musulmi masu haziƙanci. Kwaya tana lalata mutum. So me amfanin ribar taka? Dan ka samu millions, kuma sai me? Ka waye gari da la'antar Ubangiji. Ka ɓata 'ya'yan wasu, ka cuci wasu. Nawa kenan? Sai kuma me? Accessibility. It can be accessed. Saboda za a kai gare ta ne. Gari ba za a sayar, to in dai an kulle baka same ta ba fa. To, da haka ina kira ga matasa kusan da wannan. Sannan duk wani aboki da zai ja ka za wallahi ka rabu da shi. Abokanai iri uku ne. Akwai abokin da yake wato kamar numfashi ne. Akwai wanda baya buƙatar numfashi? Ai sai mutuwa ko? To akwai abokin da yake kamar numfashi ko ruwa ko abinci ne, kana buƙatar shi, ke ma akwai kawa mai irin wannan matsayin. Duk wanda zai ka zuwa ga Allah, zo mu je gun tafsiri, zo mu je makaranta Qur'ani, zo mu je mu yi ƙoƙari a jami'a mu ci jarraba mu, harkar arziki, neman arziki, waɗannan abokan zai kamata ka riƙe su. Na biyu akwai abokin da yake kamar magani ne. Ai magani kana buƙata lokacin buƙata ne. Shi suke cewa a friend in need is a friend indeed. Abokin da kake buƙata shine aboki. Zai taimake ka, baya buƙata ma ka ce da shi kana buƙata, zai kalli yanayinka ne cewa ga taimako. To kana buƙata irin wannan. Aboki iri na uku to shi kamar kanjamo ne. Akwai bukatan kanjamo? A'udhu billahi min kanjamo. Zaka guje mishi ne. To wannan waɗannan kamar kanjamo ne waɗannan mutane masu jan ku zuwa gaban. Ku ƙyale su, ku yi watsi da su. Na karanta wani labari mai ban sha'awa, wani yaro, na shafa ɗan labarin, wani yaro ne tuntuni, wai fa irin 'yan siyasan nan masu ɓata ƙwaƙwalen 'ya'yan, dan akwai su masu cin amanan 'ya'yan wasu don su samu ƙuri'a su kai ga mulki. Amma ku ba 'ya'yan mutane ƙwaya? Ta yaya ma Allah zai albarkaci tafiyar taku da mulkin naku misali? Ku cutar da 'ya'yan wasu? To 'yan siyasan ba haka suke dukansu ba, amma akwai wasu masu wannan sun rasa lamiri ɗinsu. Ba za ku fito a yi gasa da ku clean competitive competition ba, sai kun ba da ƙwaya ga 'ya'yan wasu. To shine aka ce ɗaya daga cikinsu wai ya tara yara a inda yake ce to yara gafa lokaci yayi, lokacin kamfen shine lokaci yayi. Ya ce to ga kayan aiki, ƙwaya da makamai. To shine wani yaro ciki ce to yalla bai mun samu labari ɗanka ya dawo hutun makaranta daga Ingila, ko za ka turo shi cikinmu mai aikin tare? Point. Sai ce a wani maganar banza ne wannan, ɗana ya shigo cikinku? Sai ce awo, ok, magana ashe da mu 'ya'yan banza ne? Ya ce to bari ka ji na gaya maka, ni ba ɗan banza ba ne, haifaffe ne ɗan halal.
Cewa muka yi ɗanka ya shigo a aiki, ba aikin gidanku ba ne? Ya taimake mu da dabara ba Ingiliya ba daga Ingila ya zo misali, a zo a yi misali. Kuma ka ce wai zancen banza? Ya ce to ina son gaya maka, ni ba ɗan banza ba ne. Ya ce to ku kuma da kuka zuciya ku ta mutu zai lalata ku, ni kun ga tafiya ta ke. Dan Allah ya yi laifi? To dan girman Allah matasanmu masu albarka, masu daraja, masu kima, ku jari ne ga al'umma. Muna alfahari da ku. In mun riga ku komawa ga Allah, ku zo ku riƙe makamin da Allah. Ku zo ku ɗora kan karantarwar. Haka addini yake ai. Na gaba ya wuce na baya, amma in na bayan ba a musu tarbiya ba fa. Kyau za a yi da shaye-shaye. Allah ya gyara ku, ya tsare ku. In mun riga ku zuwa ga Allah, come on, take the seat. Abu ne wanda yake hannun Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Amma muna buƙatar tsayayyu, nutsatsu, kirkintattu, rantsatsu, waɗanda za su yi aikin nan, da ma wanda ya wuce nan. Muna buƙatar wakilcin ku a kowane irin department of life, a ko'ina ku je. Amma da ƙwaya, la. Allah ya tsare ku, Allah ya kare ku, Allah ya zama gatanmu da ku gaba ɗaya. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Yace malam, muna roƙon Allah ya ma nisan kwana. Yace zamantakewar rayuwa ta sa na mu'amala da wanda ba musulmi ba. Mun daɗe muna yi, har yakan ziyarce ni, ni ma na ziyarce shi. Tambaya ta ɗaya, sai ce malam, hakan babu laifi?
Ito.
Tambaya ta biyu, sai yake cewa malam, ina tausaya masa ganin yadda yake, yadda shakuwar mu ta kasance. Zan shawarwari nake nema ta yadda zan ja shi zuwa addinin musulunci.
To da farko dai alaƙa da wanda yake ba musulmi ba laifi ba ne. Ya danganta ga nau'iyya irin alaƙar da kake da shi. Idan kana ganin addinin da yake kai na kafirci shi ke burge ka, to ka san halaka ne alaƙar. Saboda inna dina inda Allahil ya baka sha'awa kan kafircin shi, to ai ka kan ga halaka ai ɗaya kenan. Na biyu, in wani abun duniya ne nashi ya ja ka har yake zama hatsari gare game da addini, nan ma matsala ce. Amma idan hakikanin abin da ya ja hankalinka kana sha'awar ko zai gane gaskiya ne, ka ilmantar da shi, ku tattauna da shi, to ai Allah ma ya umarce mu da kai. Yace qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqul bi anna muslimun. Ali Imran aya 64. Kace ya ku wanda aka ba ku littafi, ku zo, ku zo, ku zo. Ashe a zo a tattauna ba matsala ba ne. Saboda ka ya danganta ga wato abin da muke kira type ne na wannan alaƙa tsakaninka da shi. Idan kana son shi ne saboda karkatar da yake da, to Allah ya hana wannan. Ya ce la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi illa an tattaqu minhum tuqa wa dhakru as-sah wallahi al-masir. Can cikin suratu Ali Imran kenan aya 27. Dan haka ya danganta ga nau'iyar. Ɗaya kenan. Na biyu,
Buƙata da sauran kayayyaki yana ba su, amma mu'amala ta aure babu. Har ta kai ga ta yi fishi ta yi biris da shi, shi ma daga baya ya yi fishi ya yi biris da ita. Sai ta ce yanzu a halin da muke ciki malam, a wannan zaman muke, shin hakan babu laifi?
To abin da kika faɗan nan, in har haka abun yake, shi ka san magana irin wannan kowa nashi ɓangaren zai faɗa, baka ji ɗaya ɓarayin ba. Da haka malamai ke cewa idan ka yanke hukunci bayan jin ɓangare ɗaya banda ɗayan, kai rashin adalci ko da kai adalci. Shi suka kira fair hearing, ka ji ɗaya ɓangaren mai ce misali. Tamam, mu tafi akan haka, kuma wallahi ana samu. Ana samu. Duk mace tana buƙatar mimu, na sha faɗa guda huɗu. Tana buƙatar ka bata maskan, matsugunni, mat'am, mi'ara ta biyu ko abinci, malbas, mai kenan? Tufa, mabit, ku zamanto a shimfiɗa ɗaya. To kasancewa a shimfiɗa ɗaya dole ne sai mu'amala aure ta wakana? Suka ce ba dole ba ne, da wani lokaci sha'awa tasowa take kuma ta sauka.
Ka gane ko? To an ce ɗaya daga cikin magabata har yakan tilasta ma kanshi wato ƙoƙarin kusantar iyali ko da ba sha'awa ɗin. Dan kada ya barta cikin wani irin yanayi. Musamman ce yarinya ce matashiya misali, dole ne ka lura da wannan yanayi. Mace ba wai abinci da sha ne kaɗai ba yi. Wannan halitta ce ta Ubangiji, wato ash-shu'urul jinsi. Abu nan da ke ba za ka iya musu shi ba, ko bu gane ba. To da haka ke ma sai kika juya mai baya juya miki. To duk kun yi kuskure, ai bai kamata ba. Ke kuma dole ne ka dinga bayani, ka nuna kasawarka da yanayinka a fahimce ka. Wataƙila kana da matsala ne. Ta taimaka maka yaye matsala ɗin. Ba wai ka juya mata ba ita mata juya maka baya ba. Don haka wannan wato mabit ɗin nan muhimmi ne a rayuwa. In ta kama ganin likita za ka je ka ga likita wanda ƙwararre ne a irin wannan fili ɗin. Amma ke karki juya mai baya in akwai abin da ya ji abu ne mai kyau. Allah ya daidaita tsakani. Khalas? To, na so na ɗauko muku jelar raƙumi ku ji kaɗan daga Talhat ibn Ubaidillah. Manya mutanen manzon Allah. Abu kaɗan zan bincina muku. Cikin waɗanda suka musulunta shine na huɗu, Talha. Kuma kun san a dalilin waye musulunta sai na Abubakar. Kuma tafiya yayi ya je ƙasar Rome, sai wani faston coci ya ce, ya ku mutanen Makka da kuka taho kasuwanci, cikin kuwa ya taho daga Makka? Talha ya ce, ana minhu. Ya ce, da Allah zo mana. Ya ce, Ahmadu ya bayyana? Malamin coci fa. Wane ne Ahmadu? Ya ce, Ibn Abdullah, Ibn Abdul Muttalib bai bayyana ba, lokacin bayyanan shi kenan. Kirista. Sai ce, bari gaya maka yaro, don lokacin Talha matashi ne. Kar ka kuskura a riga ka kai cappa gare shi. La ilaha illallah. Allah ya ce, ai daga nan na yanke magana kasuwanci, na koma gida. Tuntuni. Ya samu sai na Abubakar shi, a haka ne, zo mu je maza maza gona. Ok, da ya je sai ya tambayi iyalansa, ya ce da Allah bayan na bar gari wani abu ya faru maka? Suka ce eh ƙwarai, Muhammad dan Abdullahi ya ce shi annabin Allah ne. Ya ce a ga magana ta bayyana. Haka ne, ya ce abin da bayan ka kenan. Ya karɓi musulunci. Mahaifiyar shi mai suna Sa'abatu Damri ta ce dawa aka ɗan ba da kai ba. Da sa ɗaure shi, a tura kan shi, a wannan da shi. Malam musuluncin Talha bin Zubair ba gama ba. Ya musulunta a dalilin sai na Abubakar na Siddiq. Annabi ya laƙaba mai suna uku: Talhatul Khair, Talhatul Jud, Talhatul Fayyad. Shi yasa yana cikin sahabban da tun daga nan duniya aka bar lasisin shiga aljanna. Sa'idun wa Sa'dun wa ibn Auf wa Talhatu wa Amiru Firin wa Zubairu al-Mutamaddid. Jama'a. Sai maza maza ka banta ba. Ban suratul Tauba ko? Eh, to bismillah iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. 74. Al-Anfal ko? Kun ganta? Me ta ce? والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. Mun karanta ta ko? Allah ya ce waɗanda suka yi imani, suka yi hijira, suka yi jihadi, kaga almuhajirun kenan. Sai ce wallazina awaw wa nasaru, waɗanda kuma suka ba su mai maka ce masauki, suka taimake su, to waɗannan humul mu'minuna haqqan.
Mumine kenan da gaske, Allah ka sanya mu cikin su, suna da wata gafara da arziki mai cike da mutunci. Sai malamai suka ce saboda alaka tsakanin almuhajirun da al'ansar, har mun ba da misalin wanda ya ce cikin matan shi biyu ko? Waye? Na Abraham shi aka bashi. Waye bayar da matar? Sa'ad ibn Rabi'. Sa'ad ibn Rabi' ya ce kai dan uwana ne almuhajiri, ya ce a Madina ba wanda ya kai ni kuɗi. Ina mamita muku ne kawai. Cikin mata na ka kalli wanda kake so in sake ta. To abin ya kai ba ma nan ba, har sai da ta kai ma suna ganin za su iya gadon juna. Gado ya shiga tsakaninsu. To shine dalilin aya ta ƙarshe. Ya ce a wa ulul arhami aula. Allah ya ce a'a, ƴan uwan jini su suka fi cancanta su ci gado. So akan gado ne ayar na maimaita ne bayan mun riga mun wuce. Allah ya datar da mu. Bara'atun min Allah wa rasulih. Barin tambaye ku, duk suran Qur'ani tana farawa da in ban da suratu ha to ai Qur'ani muna da sura 114 ne. Kenan ya kamata muna tsammanin a samu bismillah ita ma guda nawa? To amma in kai lissafi 114 ne. 114 ne? Ah, to ai babu a nan. Na'am? A ina? Na'am? Suratu ashe kun gane. Masha Allah. Innahu min Sulaiman wa innahu, kaga adadi ya cika. To wa iyyakum, wannan sura, wannan wato sura, kun gane ko? Duk cikin Qur'ani babu sura mai yawan suna irinta. Sunayenta. To kafin haka wannan sura wato sura ce madaniya, domin ta sauko ne kusan daidai wajen ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan an ci maka da yaƙi. A ƙashin gaskiya ma lokacin yaƙin Tabuka. Tabuka shekara ta nawa ne? Ta tara. Ana shekara mai zuwa manzo zai bar duniya alaihi salatu wasallam, aka saukar da ita. Araftum? Tana da ayoyi 129, kalmomi 2506, haruffa kuma 1873, haruffa bara'atun ba ra'ata har ƙarshe. Wani abin da malaman ƙididdiga suka bayar kenan. Muna da ruwayoyin da ruwayar Hafs game da ita, ruwayar Susi daga Abu Amr, daga ruwayar Qalu, daga Nafi, amma dai wanda muke itimadi ruwayar Hafs an Asim. To wannan sura me yasa ba ambaci bismillah ba? Malami sai magana. Sufyan ibn Uyayna cikin manya-manyan malaman hadisi, cikin manyan malaman Imam Shafi'i, yake cewa lam tuktab fi sadri hadhihi sura bismillah الرحمن الرحيم لأن التسمية رحمة والرحمة أمان, وهذه الصورة نزلت في المنافقين وبالسيف ولا أمان للمنافق. كجا بندا دان uye ne faɗa kenan. Yace wannan sura ba a mata bismillah ba ne, saboda idan ka ce Bismillahir rahmanir rahim, tasmiya yayi rama ce, ar-rahman ar-rahim, ita kuma ta sauko ne a matsayin takobi ne aka zare akan munafikai. To dan me za a bismillah? Ba su cancanta ba ne. Kun gane ko? Ta sauko ne akan munafikai, kuma ta sauko da kan sakali bahindi ga ya mutune na wuce ne takobi, kuma da haka babu wata amana game da munafikai. Wannan ra'ayin kenan. Sai suka ce amma magana mafi inganci tare da abin da dan Uyayna ta ya faɗa, wasahihu anna tasmiyata lam tuktab, ba a rubuta bismillah ba ne, li'anna Jibril alayhi salam Ma nazala biha fi hadhihi sura. Anji al-Imam al-Qushairi ya ce duk a fahimta ta Jibril ya taho ne bai ambaci bismillah ba, shikenan kawai. Ah, to ni ina ganin babu cin karo tsakanin maganar Imam al-Qushairi da na Ibn Uyayna, babu na cin karo. Me yasa Jibril bai sauko da bismillah ba? Saboda dalilin maganar Sufyan ibn Uyayna. An gane ko? Saboda yanayin sunan da aka bata wajen kamar 14. Arabtum? To kuma sayyidina Uthman dan Affan yake cewa kanatil bara'atu wal anfalu, an gane ko, tud'ayani, inji Sayyidina Usman. Yace ai suratul bara'a sunanta kuma kenan, da ita da al anfal wacce muka wuce, tud'ayani ana kiransu su biyu. Zamanin manzo Allah yana raye ana ce da su alqarinataini, tagwaye biyu. Da haka wasu ke ganin da al'anfal da ita tare suke. Shi yasa da ka zo ƙarshen ainihin ba sai ka yi bismillah ba. So sunansu ne tagwaye. Tun zamanin manzon Allah ake kiransu alayhi salatu wassalam. An gane ko? Kuma suka ce munafikai suna matuƙar jin tsoronta. Dan ana kiranta al-muqashqisha. Suna 14, al-muqashqisha. Mai tonin silili, muqashqisha. Out of sunaye ɗaiɗai har 14. Araftun? Yawwa. Ta sauko ne kamar da muka ji lokacin da aka yi yaƙi a Tabuka, lokacin da kafirai suka tafi yaƙin Badar, kuma ta tona asirinsu da yawa. Wato, falalatta na cewa, Sayyidina Umar yana cewa, ta'allamu surata bara'a wa allimu nisa'akum suratan nur. Amur kenan. Yace ku je ku koyi suratu bara'a, ku santa sani mai kyau. Sannan kuma ku koya matayenku suratun nur. Suratun nur dokokinta sun kai fiye da 20 da wani abu a suratun nur. Wato dokoki ne na wato kamar ka ce family law, suratun nur. Araftum? A ciki akwai magana kan wanda suke jifan mataye masu mutunci da alfasha ga abin da za a yi musu. Ko kuwa? Wanda yake da matashi ce ke cikin nan ba na ba ne, a kenan kana tumata da zina ne? A to nawa yi? A ji a ba su rantsuwa. Ta yi rantsuwa huɗu, wal khamisatu an nalta alai in kana milka. Ta rantsi in yana da gaskiya Allah ya Allah ya la'ance ta, ita ma ta rantsi. Shi zai rantsi da la'ana, ita kuma wal khamisa anna ghadab Allah ala in kana min as-sadiqin. Shikenan wannan da ya zama dan watan gareriya kenan. Duk suratul nur. To shine Umar yake ce ku koya wa matan ku suratul nur, ko kuma ku je ku kware sosai a cikin suratul. Ba wai iyakanta ba kenan. Qur'anin gaba ɗaya ka kware akan sa misali. Yana daga cikin falalata suratu an-nur. To menene mawdu'inta? Menene topic ɗin wannan sura ɗin? Wato kawai tona asirin munafukai ne da halayensu. An gane ko? Wanda dalilin haka ne har ma akwai sahabbai guda huɗu ko uku ne da ba su ji yaƙin ba. Ko? Wa ala thalath na khulfu. Guda uku nan da aka ba su su ne suwa Ka'ab ibn Malik da wa Hilal bin da Kubratu bin Rabi'a. Kaga duk akan su aka sauka. Da sauran bayanai masu kama da haka duk za mu zo da yardan Allah za mu ji abin da ya sauka. Kuma ta sauko nan ji Imam al-Bukhari hadisin Al-Bara ibn Azib, Ibn Kathir ya rawaito farko farkon suran ta sauko manzo Allah ne lokacin da ya juyo daga Tabuka aka saukar. An gane ko? Mai littafin Al-Manzumatu Zamzamiyya Ya rera ayoyin Qur'ani a waƙa. Ciki akwai sura da ake kira safariya, akwai hadariya, akwai lailiya, akwai nahariya. Safariya sai da suka bi diddigi, wannan sura annabi na cikin tafiya ta sauko, safariya ke. Akwai lailiya da dare ta sauko, akwai nahariya. Malam sai mu addini aiki, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu dai muna bi ne mu dan ƙoƙari mun tsintsinci abin da ya sauka, Allah ka tara mu da su akan ladan gaba. To dan mu shiga kai tsaye ga sunayenta. Tana da sunaye sama sama da guda 10. An gane ko? Surori guda biyu ba masu yawa in ba su ba. Fatiha tana da sunan ita wajen 25. Suyuɗi sai da ya kasa 25. To daga cikin sunayen suratu Tauba bari ku je. Kuna son ku ji su? Ana kiranta number 1 suratu Bara'a. An gane ko? Saboda Allah ce bara'atu min Allah. Suratu Bara'a. Sunanta na farko kenan ko? Sannan kuma ana kiranta suratu Tauba, wanda shine yafi shahara. Shi yasa ma yanzu aka ce suratu Tauba. Dalili saboda maimaituwar kalmar tuba, tuba, tuba. Fa in tubtum fa huwa khairul lakum. Fa in tabu wa aqamus salat thumma yatubu Allahu min ibadi wa hakaza. Fa in yatubu yaku khairan lahum. Shi zaka ce suratul Tauba. Asallahu an yatuba alaihim. Laqad taba Allahu ala an-nabi. Alam ya'lamu anna Allahu yaqbalu at-tawbata an ibadi. Yani suratul Tauba sunanta na nawa kenan? Sunanta na uku. Na biyu ne, na biyu ne. Na farko bara'a, na biyu tauba. An gane? Na uku ana kiranta al-fadhiha, mai tonoro ko kace mai kunyatarwa, saboda tana kunyata munafikai. Allah ce wa minhum wa minhum wa minhum, da munafikai cikin su in suna majalisa sai wannan duba ko da mu ake ne, ko da mu ake ne. Shi yasa ake ce mata mai alfadhiha, mai kunyatarwa. An gane ko? Saboda Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi daga Sa'id ibn Jubair qala qultu li ibn Abbas suratu at-tauba qala hiya al-fadhiha. Inji dan Abbas. Sa'id ibn Jubair almajirin dan Abbas ne. Yace Abbas, ya Ibn Abbas, suratu tauba, ya ce a suratu tauba sunanta al-fadhiha, mai kunyatarwa. Sai ce me fadahatil munafiqin, ta kunyata munafikai. Ma zalat tanzilu wa minhum wa minhum wa minhum, bata gushi ba tana cikin su, cikin su munafikan kenan akwai da wanda wani. Hatta dhannu annaha lam tubqi ahadan minhum illa dhukira fiha. Sai da sabai suka ɗauka ba wanda zai tsira shi ma sai an ambace shi. To mu tsaya wurin. Sunanta na huɗu suratul azab, sauran azaba ƙwarai kuwa, saboda ta maimaitu kalmar azaba a kansu. Sunanta na biyar ana kiranta al-muqashqisha, daga ainihin kashkasha. Kashkasha shine mai wato barranta, ta yi fatali da munafikai, bara'atu min Allah, bara'a. Kuma kalmar bara'a Sayyidina Ali shi je ya shelanta a hajji da annabi je sai turu sayyidina Abubakar ya zama shine jagoran hajji. Ali ya je sanar da wannan bara'a din. So masu cewa wannan yana Ali yana samar Abubakar ba gaskiya ba ne, ba haka ba ne. Kawai abin da ke akwai, in dai za a warware alakar zama tsakaninka da mutane, to jagoran yakan tura wani daga jinin shi ne, shi ne kawai dalili. Amma jagoran tafiyar shi ne sai na Abubakar Siddiq, kuma ya ishe shi alfahari da falla, kuma shi ne mai huɗu ba a lokacin. Sunanta muqashqisha. Na nawa kenan? Kuma ana kiranta almunaqqira. Kun san naqar? Kun san bakin kaza? Me take yi? To ana kiranta mai caccaka. Daga annaqar, mai caccaka ta tono sililin. Kun san kaza tana Buɗe ƙasa, to duk ma'anar take. Sai suna nawa? Ana kiranta al-bahuth, wana mai yawan binciken zukatan munafikai. Ba Allah san zukatansu ba? Yana daga cikin sunayenta. Na tara ana kiranta al-muthira. Muthira mai bankaɗowa. Ta bankaɗo na bakwai na ko na takwas? Na takwas. Ok, haka ne. Alhafiratu shine na takwas. Alhafira. Almuthira na tara ne. Na yi tsallake ne. Na goma almuba'thira, mai wargazawa. In ka zo ka ce na zo ɗaki muba'athar, yana komai a wargaje haka. To ta wargaza kwakwalen munafukai, sun kasa samun nutsuwa don ta musu tonon siriri. Almuba'athira. Kuna ji na? Sai na nawa? Ana kiranta almudamdima, mai halakarwa. Ya ce faddamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim. Na sha nawa? Ana kuma kiranta al-mukhziya, mai kunyatarwa. Na sha uku al-munakkila, mai sauko da bala'i da azaba kan munafikai. Na sha huɗu daga ƙarshe al-musharrida, mai tarwatsa, mai fasa taron munafikai. Kaɗan ke na sha huɗu kenan. Wannan kaɗan ne cikin adadin sunayen suratu at-tauba. Amma suratul Fatiha Suyuɗi ya kai kusan suna 25. To bayan mun ji wannan sai mu je ga, ko ba ku riƙe ba ne sunayen. Na sha huɗu al-musharrida, daga tashrid, mai fasa taro, mai fasa su, mai kora su. Dan masa suna matuƙar jin tsoron a karan tauba a gaban su munafikai. Daga nan sabai ke gane munafikai ne su annabi. Kun gane ko? To bari mu tsaya haka sai mu je zuwa ga abin da muka ji na karatun ainihin ayoyi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mai bara'atu min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al-mushrikeen. Bara'atun, ba washe kan ce baram baram. Kun ga daga larabci ɗauko aiki? Eh, baram baram. Yaran mu na Hausa yare ne mai albarka, masha Allah. Kalmomi da yawa kashi sama da 80 cikin ɗari larabci ne. Haka ne ko? To sanar da baran-baran daga Allah da manzon shi zuwa ga waɗanda kuka yi alkawari da mushrika kuma suka karya. Shi yasa ba ta fara da bismillah. Wanda kuma ya je ya sanar da wannan bara sai Sayyidina Ali kamar da muka yi. Fasihu fi lardi arba'ata ashhurin. An gane ko? Ku yi tafiya a ban ƙasa wata 4. Mana a taƙaice ko munafukai ko ku zaga ko ina a ban ƙasar nan wata 4. Wa'lamu annakum ghayru mu'jizillah. Ku sani ko ɗin nan ba masu iya gajiyar da Allah ba ne. Wa anna Allaha mukhzil kafirin. Allah shi ke kunyatar da waɗanda suke kafirai. Karanta aya ta gaba.
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله فإن تبتم فهو خير لكم.
Na'am.
وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
Wa adhanun min Allah wa rasulihi. Gaye kuwa daga Allah da kuma manzon shi. In ka ce azan, sanarwa, yi kuwa. Ku sani ya ku kafar, domin Sayyidina Ali shi ya ce to ku ji ga sanar daga Allah, ya karanta wannan aya. Ya ku kafirai da mushrikai, an yi alkawari da ku game da manzon Allah, kun saba kun karya, to yau Allah ya janye wannan yarjejeniya.
Ba abin da ke tsaka da ku illa takobi tun daga yanda kuka nuna. To wanda ya sanar Sayyidina Ali, amma ƙarƙashin jagorancin wa? Sayyidina Abubakar. Dan ka sani Abubakar shi ya zama to kamar Amirul Hajj a lokacin. Wa adhanu min Allah wa rasulihi, ya kuwa daga Allah da manzon shi, ilan nasi, zuwa ga dukkanin mutane, yawmal hajjil akbar. An gane ko? Wato ranar hajji babba. Alhajjul akbar wace rana ce? Ranar yaushe? Yawmul hajjil akbar. Kaga kafin alhazai su fita su tafi filin Arfa, da farko dai akwai ranar tarwiya. Ko? Nawa ga wata? 8. Da duk alhazai za su bar gidajensu, masaukansu a Makka. Kar ku fita masu zuwa aikin hajji, Allah ka samu na cikin su. Kar ku fita ranar 7. Manzo Allah bai ran 7 ba. Ran 8 sai fita da safe, ko muna son mu kiyaye sunna, dan ya ce li ta'khudhu anni manasikakum. Ku zo ku ɗauki samfurin haji daga wurina. To daga nan a je Mina 9 ga wata, shi ma a kwana. A kul kuka fita da daddare ku ce bari mu je Arfa da wuri don mu sami wuri a masallaci. Ka bari sai washe gari yadda annabi ya yi. Ka kashe kuɗi mai wahala ka je ka yanda kake so ka tashi baka da haji. Ina amfani? To shikenan. Sai Arfa ko? To daga nan sai kuma ranar sallah. Shine hajjul akbar. Dalili, za ka tara abu guda huɗu ne. Me da me da me? Za ka yi jifa, za ka yi yanka, za ka yi saisai, za ka yi tawaful ifada, thumma afidu min haythu afada wastaghfirullah. Araftum? Saboda Allah ta'ala ya ce, ye kowa daga Allah da manzo zuwa ga mutane ranar hajji babba, annallaha bari'un minal mushrikin. Allah ya barranta daga mushrikai shi da manzon shi. Kaga magana kin kai tsaye. Fa in tubtum, amma ba a rufe muku ƙofa ba, ku ji da kyau. In kun tuba, kuma daɗin ta larabawa ne suna da Arabiya, kuma larabcin malami kyau ba galgaliya ba. Fa in tubtum, in kun tuba, fa huwa tubar khairul lakum, ita ce mafi alkhairi gare ku. Wa in tawallaytum, amma idan kuka juya baya, fa'alamu, ku sani, annakum ghairu mu'jizillah, ku ba masu iya gajiyar da Allah ba ne, ba za ku tsere mai ba. Wa bashirin ladhina kafaru bi azabin alim, yi bishara. Wannan malamai suna kiran shi at-tahakkum da ha babba, saboda in ka ji bishara ai abu ne mai kyau. A ce ta bishara, yanzu kan ka ce da kai albishir, me zaka ce? Sai ka ce albishir, sai ka ce ka faɗa jarabawa. Wannan albishir ne? To Laraba suna wannan, sai ce da kai albishir, sai ka ji a gaya maka bakin abu, shi ne suke kira tahakkum, kamar jan kafa. To shi ne abin da aka yi musulmi. Ka yi bishara ga waɗanda suka kafirai azaba mai raɗaɗi, saboda ya fi zafi ai bishara kuma ga azaba. Kamar na baku misali, ina maka bishara, to ma ya ka ce ka faɗa jarabawa, sai ba bishara ba ne misali. Allah ya kiyaye. Araftum? Aya ta gaba.
إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين.
Illa alladhina ahadtum minal mushrikin. To kila ka ce wannan yayi kuwa ta baran-baran tsakanin musu da kafirai duka ne, sai Allah ya ce a'a, illa alladhina ahadtum minal mushrikin. Wannan baran-baran ko baranta ko bara'a din ba dukansu ba ne. Face mushrikan da kuka shiga alƙawarin zama lafiya, thumma lam yanqusukum shay'an wa lam yuzahiru alaikum ahada. Sharɗi biyu. Banda mushrikan da ba su warware komai na yarjejeniya ba, ɗaya kenan.
Su ko waɗannan sun yi. Walam yuzahiru alaikum ahadan, ba su taimaki wani akan ku ba. Kun gane ko? Saboda mai taimakon makiyinka a kanka mai gare ka? To banda irinsu. Su kuma Quraysha sun yi haka tsakanin Banu Bakarin da Banu Khuza'a. Banu Bakarin suka karya alkawari, suka kashe wani cikin Banu Khuza'a. To su irin waɗannan da ba haka suke ba, fa'atimmu ilaihim ahdahum ila muddatihim. Ku cika musu alkawarin yarjejeniya ila mudda, zuwa adadin kwanakin da kuka yi da su na yarjejeniya. Misali, abin da ku cika. Inna Allah, lalle Allah, yuhibbul muttaqin. Allah na son masu taqwa, Allah ka sanya mu cikin almuttaqin. Fa idan salakha al-ashhur, na'am.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم.
To tunda an riga an cire yarjejeniya, ba wata alaƙa tsakanin musulmi da kafirai, to kenan sai takobi. To amma takobin nan da za a saki akwai watanni kuma da Allah ya hana yaƙi ciki. Ku duba daki-daki. Sai ce fa'idan salakhal ashhurul hurumu, idan watanni masu alfarma, minha arba'atun hurum, waɗanne ne? Muharram, an ce guda uku a jere ɗaya daban, waɗanne ne a jere? Rajab, ta yi Rajab, in Rajab akwai abin da ya tsakani ai. Rajab, Sha'aban, Ramadan, Zulqa'ada, Zulhijja, Muharram, ukun na a jere suke, ko da ɗaya sai ka shiga sabon shekara. To amma ita Rajab Mudar ita ce na bakwai ai. Waɗannan tun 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 tuni ba a yaƙi a cikinsu. Shine Allah ya ce fa idan salakhal ashhurul hurum, idan watannin nan masu alfarma suka wuce, suka shige, to shikenan faqtulul mushrikeena hadartumu, ku karkashe su da yaƙi duk inda kuka same su, su kafirai. Wa khudhuhum, ku kama su, wahsuruhum, ku ko musu da baibaye, wahsuruhum, ku kewaye su, mana ku musu ƙawanya, shine hasar, ku taƙaita iya gudunsu. Wa qu'udu lahum kulla marsadin, ku zaune musu, ku zauna ku dukkanin madakata, ku je ku musu kwanton ɓauna a kowace irin makwanta. Wannan kaga dabara ce, yani askariya, istratijiyya, harbiya, da ko Sandhurst kaje a England abin da zaka koya ke. Balantana mu kuma cike da musulunci ne ba irin nasu ba. Arabtun? Amma fa in tabu, kaji fa, in suka tuba, wa aqamu salata, kaji sallah ko? Aha. In suka tuba suka tsayar da sallah, wa atawu zakata, suka ba da zakato, fa khallu sabilahum, ku ƙyale su. Allahu akbar. Saboda inna Allah, tabbas Allah, ghafurur rahim, mai yawan gafara ne, mai kuma yawan jin kai ne. Wa in ahadu.
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
Wa in ahadun minal mushrikin istajaraka, aya ta 6 kenan a wannan sura ta 9. Idan ɗaya daga cikin mushrikai istajaraka, ya nemi maƙwabtaka kariya wurinka ya Rasulullah. Istajaraka ja mustajiran, ya ce ya Muhammad, tunda bai yadda manzo Allah ba ne, Ni zai iya ce ba tare da kai, amma ba zan yaƙe ka ba, ka ba ni kariya. Ka duba fa, idan ɗaya daga cikin ai ya ce mushrikai kuma ya nemi kariya wurinka, to fa ajirhu, ka ba shi kariya. To ina masu ƙarya cewa musulunci ai da takobi aka ya haɗa shi da ƙarfi ne? Me yasa Allah ta'ala bai ce in ya zo maka kashe shi ba kawai? Ya ce ka ba shi kariya hatta yasma'a kalam Allah, ko ya ji maganar Allah. So kuke musulmi a karkashe su zauna kawai ko kansu ɗan mataki su kare kansu. Yaƙoƙin da aka yi a duniya, yaƙin duniya na farko da na biyu, ana maganar sama da mutum miliyan 100 suka mutu. Miliyan 100. Yaƙin duniya na farko mutum nawa suka mutu? Kai lissafi 17 to 18. Yaƙin Bolshevik da Menshevik na Rasha, mutum nawa suka mutu? Yaƙin duniya na biyu daga 1939 zuwa 1945, sama da miliyan nawa? 40 sun mutu. Adadin da Stalin na Rasha kawai ya kashe nawa ne? Mao Zedong ko Mao Zedong nawa ya kashe? Hitler nawa ya kashe? Duk yaƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam baka isa ka yi lissafin abin da wuce mutum 100 ba. Sun kawo musulmi attack ne. An bar muku Makka ɗin, sai mun bi ku ma'aina ba. To kuma sai a zauna ku. Musulunci dan gwagwarmaya. Kuma idan ka kalli inda yaƙi suwa yake yaƙe yaƙe a duniya nan ba su cikakkun 'yan ta'adda suwaye a zub da jini ba mutunci ba ƙeta ta tsiya suwa yake yi. Gaza, kalli Gaza. Suwa suka halaka ainihin mutanen Congo zamanin sarki Leopold na Belgium. Tare da 'yan wasu ne kafin kiristocin ne. Amma sai da kashe wajen miliyan 8, wasu kashe miliyan 10. Saboda gwalagwalai kawai har yanzu Belgium ba ta nuna nadama abin da ta yi ba. Sannan ku ce kowa ya yi ne. Ku zo musulunci ya koya muku civilization da wayewa. Fa'ajirhu, ka ba shi ainihin kariya hatta yasma'a kalam Allah thumma ablu ma'amanahu, sannan ka kai shi wurin security. Akwai cikin kafirai da ce to haka musulunci yake. Akwai ya ake ma prisoners of war, POW, in kama su. Musulunci gashi dai mushriki ne, ya yaki Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma in ya zo hannu ya ce da Allah ba ni kariya, ba shi kariya. Ya ce to ga musulunci, za ka musulunta? Saboda la ikraha fid din. Ya ji ainihin nassoshi su tsima shi. Tun bai haka ba, ka ɗauke shi ka ce to barin kai ka gida ka zauna lafiya. Shine thumma ablighuhu ma'amanahu, ka kai shi wurin da zai samu tsaro. Zalika bi annahum qaumun, saboda ba su sani ba ne. Ka duba, ba su san kai annabi ba ne, ba su san tanadin alkhairi da Allah ya ba. Ashe ana koya mana wato dabara da hikima da tausayi irin na yaki. Abinda 'yan Hutu da Tutsi suka yi a Rwanda a 1994 genocide, da sun karanci musu da ba su yi haka ba. Akwai fina-finan ba? To, musulunci ya ce a yi haka? Abin da ana yi abin da ainihin abin da suke kira LRA na Uganda, na Kony, Resistance Army, Inquisition da suka yi a Spain a wace shekara? 1492. Kaburburan musulmi da aka binne fiye da shekara 30 da suka tona kaburbura. Ina wayewa? Sannan da files na kwanan na Epstein. Ko? Sai su kirkiri yaƙi yawa domin su bakata da hankalin mutane. Ko duniya ta gane. Allah kare mu daga sharri masu sharri. Ka ba addinin ka kariya da musulmi, ka ba mu zama lafiya. Mun kai ne? Mun ƙara fasara? Mun kai gaba? To yan uwa musulmi, Allah ya ce zalika bi annahum qaumun la wasu sani ba.
Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa bima fihi min al-ayati wadh-dhikr al-hakim. Wa jama'ana alaikum ala al-khairi wal khairi wal baraka, innahu ala kulli. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.